Mai sauraro, Assalamu alaikum, barka da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Laraba, 22 ga watan biyu na shekara ta 2023. Kasance tare da mu a cikin labaran namu na safe. An kai hari a helikwatar rundunar 'yan sandan jihar Adamawa da sanyin safiyar yau Laraba. Takardun CCT sun ce kotun ɗaukaka ƙara ta rushe hukuncin kan kotun ƙorafin zaɓe akan tsige zaɓen gwamnan jihar Kano. An hango kuskure a cikin hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke kan zaɓen gwamnan jihar Kano. Babban fasto ya bayyana cewa ‘yan lokaci kaɗan ya rage zan kawo ƙarshen duka abubuwan da ke faruwa a Najeriya. A ƙarshe jam'iyyar NNPP ta amince da buƙatar Atiku Abubakar na kiran jam'iyyun adawa, sai dai jam'iyyar ta gindaya wasu sharuɗa wanda ba lalle dole jam'iyyar PDP ta amince da su ba. Kasance tare da mu domin jin cikakkun labaran. A yayin harin an shafe awanni da mintuna ana ɓarin wuta tsakanin 'yan sanda da kuma maharan a jihar Adamawa, yayin da hankalin mutane tashi a cikin birnin Yola. Jama'a dai dama sun tofa albarkacin bakin su ganin yadda tsaro yake ƙara taɓarɓarewa a faɗin Najeriya. Takardun CCT sun ce kotun ɗaukaka ƙara ta rushe zaɓen kotun ƙorafin zaɓe akan tsige gwamnan jihar Kano. Bayanan da aka samu daga kotu a rubuce sun ce an karɓi hujjojin Abba Kabir Yusuf, APC za ta biya shi naira miliyan 1. Bayan nan sai kotu ta yi wata tafka-tafka inda ta bayyana cewa.
A tsarin kashe kuɗi na kasafin matsakaicin zango daga shekarar 2024 zuwa 2026. Majalisar ta amince da farashin man fetur akan dalar Amurka 73.96 da dala 73.76 da dala 69.90 kan kowace ganga, da adadin haƙar ɗanyen mai a kullum a shekarar 2024 da shekarar 2025 da kuma 2026. Haka kuma majalisar ta amince da canji kan 700 da 600.61 da kuma 669.79 kan dalar Amurka ɗaya a hukumance daga shekarar 2024 zuwa 2026. Majalisar ta ba da shawarar haɓakar arzikin ƙasa na cikin gida a ma'aunin GDP da kashi 3.76 da kuma kashi 4.22 da kuma kashi 4.78 a cikin shekarun 2024 da 2025 da kuma 2026, tare da hauhawar farashi na kaso 21.4 a shekarar 2024 da kuma kaso 20.3 a shekarar 2025, har ma da kaso 21.8 a shekarar 2026.
Za ku saurari labarin wasanni.
To an zaɓi 'yan wasan Najeriya biyu, Victor Osimhen da kuma ɗan wasa Asisat Oshoala, a matsayin gwarazan 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Globe Soccer na shekarar 2023. A ranar Talata ne masu shirya kyautar suka gabatar da waɗanda aka zaɓa domin fafatawa wajen samun kyautar karamawar, tare da ɗan wasan Napoli da ke fafatawa da kuma wasu 'yan wasa guda 29 domin samun wannan kyauta. Sauran 'yan takarar dai da aka zaɓa domin kyautar maza sun haɗar da ɗan wasa Nicolo da kuma ɗan wasa Jude Bellingham da ɗan wasa Karim Benzema, sai ɗan wasa Antoine Griezmann da kuma ɗan wasa Gundogan, har ma da ɗan wasa Robert Lewandowski da dai sauran makamantansu. A bara ɗan wasan Najeriya wanda ya jagoranci Napoli ta lashe gasar League ta farko a sama da shekaru 30 ya samu kyautar gwarzon ɗan wasan na shekara na Globe, na wato Globe Soccer.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Ranar yau sashen Musulmi ya bayyana cewa da yardar Allah Gwarzo da ke jihar Kano da Bauchi za su kasance cikin hasken rana akan ma'aunin Celsius 35, yayin da Maidugurin jihar Borno da Yolan jihar Adamawa za su kasance cikin yanayin zafi akan ma'aunin Celsius 38. Idan muka leƙa yankin kudu, birnin Benin da ke jihar Edo da Enugu za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 32, yayin da Ikejan jihar Lagos da Oyo da ke da Badan da ke jihar Oyo za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 33.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a makamancin rana irin ta yau din 22 Ga watan Nuwamba a shekara ta 2002 aka tabbatar da cewa akalla mutane 100 aka kashe a gasar kyau ta duniya a Najeriya, yayin da waɗansu mutum 200 suka yi ɓatan dabo. Har kuma irin wannan rana ta 22 ga watan Nuwamba a shekara ta 1963 a kashe shugaba John F. Kennedy. Wani maharbi ne dai ya harbe shi yayin da yake tafiya a cikin ayarin motoci a cikin garin Dallas. To mai sauraro, labaran na barka da asuba kenan a wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar wani rudani ya kunna kai a Kano yayin da hukuncin kotun ɗaukar ƙara akan gwamna Yusuf ya sha bamban da rubutaccen kwafin da aka tabbatar. Gwamnatin tarayya ta soke lasisin haƙar ma'adanai guda 1,633 yayin da take buƙatar dala biliyan 35 domin gina tituna ta hanyar amfani da siminti. Rundunar sojoji ta buƙaci a kafa kotu ta musamman kai 'yan ta'adda. Daga ƙetare kuwa, majalisar ministocin Isra'ila ta amince da yarjejeniyar sakin mutanen da aka yi garkuwa da su a lokacin da aka tsagaita buɗe wuta.
Idan ana cin ɓaure ba a tona cikinsa. Idan ana cin ɓaure ba a tona cikinsa, karin magana kenan a wannan rana ta Laraba. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, ko Lawale Omoni ne tsara labaran kamar yadda aka ji, sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba.
Mutane da dama dai na ganin yadda hukuncin kotun ke sauya salo a faɗin Najeriya, yayin da suka yi kira da a gyara demokuraɗiyya, inda suka ƙara da cewa wannan hukuncin da kotuka suke yankewa kan zaɓen gwamnoni tamkar zagon ƙasa ne a demokuraɗiyya, kuma sun ƙara da cewa APC na so ta yi mulkin kama karya ne a faɗin ƙasar, inda suka ƙara da cewa ya kamata alƙalai su san aikinsu sannan kuma su kau da kansu daga cikin harkar siyasa, inda suka ce alƙalan su ma yanzu nan sun tsoma kansu ne dumu-dumu 100% cikin harkar siyasa. Daga bisani dai ya ƙara jan kunnen al'ummar Najeriya da kuma talakawan Najeriya, inda ya ƙara da cewa kada wannan ya ba su tsoro sannan su wuto a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027 su kaɗa ƙuri'a daidai da yadda suka gani, inda ya ce wannan kada ya ba su tsoro ya kuma razana su ganin cewa ba su iya zaɓen abin da suke so ba a nan gaba, dole za a gyara a demokuraɗiyyar Najeriya. Ya ƙara kuma da cewa zaɓen da aka yi na gwamnan jihar Kano, hukuncin da kotu ta yanke na ɗaukaka ƙara, wannan hukuncin a cike yake da ɗumbin kuskure, sannan takardar CCT ta ƙara fita kuma ta bayyana hakan ƙarara, inda aka ce wannan hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta fitar wannan hukuncin bai yi ba, yayin da ƙungiyar kare haƙƙin demokuraɗiyya ta fitar ta ce za ta bi kadin wannan abu da ake yi domin tamkar ana damalmala demokuraɗiyya ne a faɗin Najeriya. Daga bisani dai ya ɗauki alwashin cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir shine zai ci zaɓe a jihar Kano kuma shine za a tabbatar da shi a matsayin gwamnan Kano. Da haka al'umma su kwantar da hankalinsu, kar su yi wani tarzoma, kar su yi wani tada hankali, shari'a za ta yi halinta, inda suka ƙara da cewa al'ummar Najeriya na farin ciki ganin yadda ake so a dawo demokuraɗiyya a ƙasa, amma yanzu demokuraɗiyya ta fara taɓarɓarewa a faɗin ƙasar. Jama'a dama dai sun taya cikin hankali a yau yayin da aka kai hari a helkwatan 'yan sandan jihar Adamawa. An shafa mintuna da 'yan awanni ana harbe-harbe tsakanin jami'an tsaron 'yan sanda da farin kaya da kuma 'yan ta'addan, inda aka ce ba yanzu dai ba a san adadin mutanen da suka jikkata ba ko kuma wadda suka rasa rayukansu. Mutanen dama na alhinin ganin yadda abubuwa ke ƙara tsada a faɗin Najeriya, yayin da suka alaƙanta hakan da tsadan da tashin farashin mai a faɗin duniya, inda suka ce farashin mai ya tashin gwauron zabi lokaci ɗaya. Tun daga wannan lokaci al'amura suka canja a Najeriya, yayin da suka ce ba su san ranar da za a kawo ƙarshen wannan tashin tashina ba da abin da ke faruwa a cikin faɗin ƙasar, inda suka ƙara da cewa ya kamata gwamnati ta ji tausayin talakawan Najeriya bisa da halin ƙunci da suke ciki da kuma halin ni'yasu da kuma wani fama da ake yi a faɗin Najeriya baki ɗaya, da kuma taimakon manoma domin inganta ƙasar da abinci da kuma buɗe bododi domin shigo da abincin da ya dace, inda suka ƙara da cewa suna roƙon gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta musu abin da ya dace sannan kuma ta aiwatar da ƙudurin da ta ɗauka lokacin neman zaɓenta.